أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin nonon mace. A yi haƙuri jama'a, Allah cewa inna la la yastahi min al. Allah baya jin kunya daga gaskiya, baya son kuma a ji kunya daga gaskiya. A yi haƙuri, ba yanda za a yi ne a ilimi ka yi bayanin wani abun, dole sai ka fito da shi watan gaba gaɗi ka yi bayani a kansa don mutane su gane. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 57, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin nonon mace, idan ya zamanto namiji ne ya yi wannan mafarkin ya ga nonon mace, to lallai zai gamu da wata mace ne wadda yanayin kyan nonon da tsayawarsu haka yanayin kyanta da tsayawarta. Idan kuma ta ɓaci, ya ɓaci wannan nonon, ko ya gan shi baya da kyau ko ya faɗi, haka yanayin matar da zai haɗu da ita. Wasu suka ce a'a, idan mutum ya mafarkin nonon mace, to haƙiƙa mai yiwuwa haihuwa ce za a yi masa kawai, kuma za a haihu ƙila ɗa namiji za a haihuwa. Ko kuma a'a, idan namiji ne ya ga cewa lallai gashi nan yana da nono, idan mawadaci ne zai samu talauci, in kuma matalauci ne zai samu arziki. Mutane su ci gaba da bibiyan mu akan fassarar mafarkin nonon mace, mai yiwuwa za a iya samun ƙarin bayani mai tsawo jama'a, saboda mafarkin nan yana da muhimmanci a yi mutum tambayoyi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.